Kun ga aikin da yake yi a zawwo shi cikin garin ga.
Insha Allah.
A shekaru 100 ba mu taɓa samun ambassador kamar shi ba.
Wannan magana gaskiya na.
Kuma abin da nake so in gaya muku matasa, shi ya hudo ni daga cikin gidan kaso. Shi ya hudo ni, na gode. Na gode muku, Allah ya saka.
Godiya, godiya.
Ga shi nan a tsaye, ku taya shi da addu'o'i, ku taya shi da addu'o'i, ku taya shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Ƙoƙarin Bazoum
ya yi shugaban matasa. Ya yi shugaban matasa.
Bayan mun cika ku da wani dogon surutu ba, kun saurari bidiyon Abakali inda ya magana dangance da ambassador na Libya, inda yake yaba mishi a can baya lokacin da yake ƙasar Libya. Wannan maganganu da Abakali ya nuna ƙarar cewa Abakali ya yi ya nuna butulci. Alherin da an kai mishi, Abakali ya sa kawa ya shure. Shi da kanshi ne hito yana yabawa, yana cewa ma 'yan Nijar waɗanda suke ƙasar Libya su nuna goyon bayan su ga ambassador wanda yake ƙasar Libya, su yi mishi addu'a domin ya kai jan namiji kuma ya nuna cewa yana kishin 'yan Nijar. Yau ya hito ƙarara ya nuna cewa ambassador ɗin Nijar wanda ke ƙasar Libya, ofishin jakadancin Nijar da ke ƙasar Libya kenan, ba ta aikinta. Ya kira ga hukumomin sojin jamhuriyar Nijar cewa su yi gargaɗi ga shi ambassador ɗin wanda yake ƙasar Libya cewa Isiya Ƙato, cewa su ja kunnen shi kuma ya aje ya hula kuma ya bar siyasa. Wannan lokaci ba na siyasa ba ne. Abakali, iske ko ka san aikin da kake yi. Abakali, ya kamata ka zamanto mutum wanda yake bin doka kuma wanda yake yana aiki da ilimi. Bai kamata ka hito a wannan lokaci ka ce wai ambassador ɗin Nijar wanda ke ƙasar Libya baya aiki. Kowa ya gani inda lokacin da ambassador Nijar wanda ya zo a ƙasar Libya, lokacin da ya zo yana wakiltar 'yan Nijar, 'yan Nijar dama suka to suka yaba, suka ce shekaru da dama ba sami ambassador wanda yake aiki kamar ambassador Isiya Ƙato ba. Wanda duk bayan 'yan Nijar ne ya hito daga gidan, ya hito da gidan kwaso, kuma har gobe yana ci gaba da wannan ƙoƙari, yana shiga lungu da saƙo ga inda hukumin Libya domin ya ga an magance wasu matsaloli na 'yan Nijar. Wannan kame da ake yi ba wa 'yan Nijar da ake kamu ba, ana kamun baƙaƙe ne. Mu 'yan Nijar mun kasa mu gane ana kamun baƙaƙe ne. Kuma yanzu a halin inda ake yanzu, ambassador bai da hurumi wanda zai tiyaye ce mu hukumomin Libya a dakatar da wannan kame da ake yi. Ku sani fa, ita gaskiya kwara ɗaya ce fa, ba taɓa cewa mutum gaskiya shi ta ƙare. To Abakali, wannan gargaɗi ne kuma wannan jan kunne na zuwa gare ka. Ya kamata in gwagwarmaya za ka tsaka gwagwarmaya tsakaninka da Allah. Kuma ya nuna cewa ƙarara kai ba na gwagwarmaya ba ne, kai mutum ne wanda an zamanto makwaɗaici, mai kwaɗai. Kwaɗai ne gare ka wanda idan mutum ba a baka ba, baka tare da shi. Ka nuna ƙarara cewa kai kwaɗai ne gare ka. Abdulaziz Haruna, kai mana ƙarin bayani dangance da wannan magana da Abakali ya yi, kawo ya mana ita saboda 'yan su ta shubha, su tabbatar da cewa Abakali da mutum ne mai huska biyu, mutum ne mai huska biyu, kuma mutum mai huska biyu munafiki ne. Kuma na sharing wannan bidiyo da
To kun ga wannan bidiyo da na turo muku dai, ku saurare shi ku ji abun da Aba Khalid yake faɗa a bakinsa lokacin da yana nan ga Libya. Kuma lokacin da ya shiga matsala da an ka kama su a nan ga cikin ƙasar Libya, shi Abu Khalid. Ku dai shi maganar da yake gai. To ƴan uwa, duk mutumin da yan maka abun alheri, kai kakka ce ka saka mai da sharri ko ka hito ka ɓata mai suna ko wani makamancin haka nan. Kai, ambasadar na Libya, sai dai mu ce Allah ya saka mai da alheri. Wallahi mu wannan ambasadar kin namu, sai dai mu ce Allah ya saka masa da alheri. Mun tabbatar da wanga ya taka rawar gani wajen ƙoƙari da jajircewa akan aikinsa. Yau Libya, duk da yake kowa san matsalolin da ke cikin ƙasar Libya, amma bawan Allah nan ku dubi yadda yake shiga lungu da saƙo wajen hukumomi na wagga ƙasa ta Libya. Kuma su kan kansu ma hukumomi na Libya suna yaba masa. Kenan saboda haka ƴan uwa, gaskiya guda ce. A rayuwa baka taɓa jin an ce wane gaskiyar shi ta ƙare ba, amma sai dai a ce wane haƙarin shi ta ƙare. To ƴan uwa, mu tsaya bisa kan gaskiya. Wagga rayuwa an gina ta ne bisa kai ga gaskiya, ba bisa kan ƙarya ba. Mutum dan kana neman suna ko wani kaza kaza, bai kamata ba ka hito ka ga wasu maganganu. Mutum ka hidda son rai, mutum ko ba ka sa ka yi masa adalci.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ko kuna wadda rayuwarku akan Kali, Kali, Kali kowa ya san SK shi shiwa. Kali ba kowa bane, ku huta makan ku. Kali wani SK mutum na wanda kana kan Kali. Banda yan gaggawan turo shi ko wani bokal ka shayi. SK kana ganin ko duk gurba ana sa shi. SK ko Libi da yake ba kowa sun sani ba inda yake na yake ba. Na barta ta SK wani na wannan za ku wanda kanku akwai Kali.
Mun saurari kuma waccan matsala ta 'yan Libi, mutanenmu da an Libi. To Ubangiji Allah ya ka sauƙi, Allah ya ka sauƙi, Allah ya ka sauƙi. A haraka farar hula da soja ba ɗaina ba, inda farar hula ta da yanzu ba an sa jirgi ya ɗauko su ba. To Allah ya kare, Allah ya kare. Tun wa bana mu da muka ce musu mu ba mu ba da goyon baya ba, mu da su cikin group ɗinka har maganganun banza suka yi ma mutane. Ta ga irinta, su suka goya ma soji baya, su sun ka goya ma. Yau duk inda kana cikin group dai, inda kana cikin group, inda a ce maka akwai 'yan Libi ko wallahi ɗaukan mu suka mu 'yan Kwadibar mu ba mu san komai ba, mu na mun ka ce ba mu kamar Cani. Haka suka ɗauka mu. Wallahi wasu irin maganganu da suka yi ma mutane kaji. To yau ga irin ta. Yanzu daɗa ba sai su tuntuɓe shi, shi ɗauko su ba daɗa. Tunda su sun ka ba da goyon baya. Su sun ka ba da goyon baya. Suna yi suna zagin mutane akan mun ce mu ba mu ba da goyon bayan Cani ba.